Wanne ne ba wanne ne ba? ZR Digital TV.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da wannan lokaci. Kuna tare da ZR Digital TV tare da ni Aisha Rabi Ibrahim, wacce ku fi sani da Aisha Smart. A yau cikin shirinmu na Wanne Ne Ba Wanne Ne Ba, mun samu bakuntan mawaƙi kuma sound engineer. Barka da wannan lokaci.
Barkanki dai, Hajiya Aisha.
Ko za mu iya sanin sunanka da takaitaccen tarihinka?
Eh to, sunana dai Nazifi Shu'aibu. So amma an fi sani na da Zuma, ko na ce Nazi Zuma. Makiɗi ne ni, mawaƙi, sound engineer. Kai kusan komai ma dai abin da ya shafa kiɗa da waƙa duka ina yi.
Kana yi.
An haife ni a garin Jos, Plateau State. Na yi makaranta a garin Jos, na yi duka abubuwa na, sannan a Jos dai nake zama dai gwangwan.
To mun ji ka ce sunanka Nazifi Zuma. Nazifi dai mun sani suna ne. Shi kuma Zuma, zuma soyayya ce ko zuma yaudara?
Zuma dai inkiya ne, saboda kowa yana dan samun wani abu da yake alakanta shi da sunan shi da ana faɗa za a gane. So based on irin abubuwan da nake da duk wanda ya ji yana ba shi irin yana jin daɗi, ina nishaɗantar da mutane. Ma'ana mutum ya zo zai yi waƙa, zan yi ƙoƙari na ƙara mai wasu ɗanɗano a aikinsa, aikin ya karɓi da sauransu. Sannan ni ma an zan yi abuna ina ƙara ɗanɗano. To shi yasa na ga to tunda ina yi ana jin daɗi, so shine na sirka wannan sunan Zuma.
To ya aka yi ka fara waƙa bayan mun ga kai makiɗi ne?
So duk wani makiɗi yana waƙa. Wani dai baya yi ne, sai dai ya rubuta ya ba wasu su. So ni gaskiya kiɗan na fi, amma waƙan kawai soyayyar abin ne yasa nake yin waƙa. Kin gani? So kusan 80% na abubuwan da nake kiɗan yafi, waƙan bai fi 20% ba. Kuma abin da yasa na fara yin waƙan, akwai wanda suna ganin ai kawai mai kiɗa kawai shi iya kiɗa yake. So shine muke nuna musu cewa abin da suke za mu iya mu ƙara da abin da su muke yi ba za su iya ba.
Duk sana'o'in da suke cikin duniyan nan mun ga ka zaɓi waƙa da kiɗa. Shin kai ba ka son wani sana'a ne sai iya shi, ko kuma a baya ka taɓa yin wasu sana'o'i kafin wannan?
Eh, ƙwarai kuwa, ni a yan kaji nake. Yan kaji Sarkin Bangu a nan.
Ka ce gidan daɗi.
Yawwa, in za supply nake Supply nake yi na kaji, ba yanka nake ba.
Ku kuke yanka fulle wuya.
Muna supply mu kai east, mu kai hotels da sauransu. Sana'ar mahaifina kenan, ni ma da ita nake yi. To amma da naga duka family duk an ta'allaka a gefe ɗaya ko sana'a ɗaya, sai na ce kai, so shi yasa kawai na zaɓi music.
To shin malam
Amma har gobe fa ina yin sana'ar kaji. Yanzu in kina sa a kawo miki kaji kamar guda 30 ki ba ki duka.
A inda za a iya kawo min alakoro ina buƙata.
A to ba damuwa, dole a kawo miki gundume miya guda ɗaya.
To shi kenan, na gode. Shin Malam Nazifi, akwai aure ko babu aure?
Eh, kai, wannan me yasa ake wannan tambayar?
Ya ba zan yi wannan tambayar ba.
Yanzu kamata ki ce ban da aure, ai abin dariya yi.
A haka dai gaya mana gaskiya. In akwai aure a faɗa mana, in babu a faɗa mana.
Gaskiya ban yi aure ba.
Muna da mata da yawa da muke bayarwa in mutum bai da aure.
To I'm still searching dai, gaskiya ina kan nema.
Still searching, duk wannan zuman waƙoƙi da kake sakewa babu ma tsayayyar budurwa, ko dai kuma ya salon yaudarar da kake amfani da shi?
A waƙoƙi da ake Mun yi a baya mana, amma kin san komai har kusan sauran sati ɗaya a aure na dai aka ɗan sami challenges irin.
Kana nufin baka taɓa soyayya ba da ke? To kai da ɗaya ka fara kenan, na zata masu fara da hudun nan.
Na sake yin wani. A daman ni na so na fara da biyu ne, saboda ni adali ne, na tabbata zan yi adalci.
Ka tabbata
So kuma ni a irin matan da na fi son yar chafes, wacce in na ganta ta kwarface min zuciya ta tas.
Kai.
To yawanci yana ga yan dima-dima, to kuma to irin wannan.
Kai wasu na neman lutaye, Mal Nazifi, kai kuma kana neman sirara. Ina siraran ma neman kiban suke yi.
Yar chafes na ce, yar chafes za ta iya zama ita moderate. So irin wannan abin in akwai ta a kawo, in na duba na ga ta yi sai na yi wuf da su.
Muna da yan cafes cafes da yawa.
To alhamdulillah.
Amma in ka shirya huɗu, in zaka fara da huɗu zamu baka.
A baran iya huɗu ba, biyu dai.
To Mal Nazifi, wasu irin nasarori ka samu a yayin yin waƙoƙinka da kiɗa?
Eh, na samu nasarori da yawa, saboda a waƙa ta kai ni inda bana tsammani. Na je na yi aiki da BBC, na yi aiki a Unity FM, wanda mu muka fara aiki a Unity FM. Duk wanda aka ce Unity FM inda ya san yana ji ya tabbata zai iya sanin sunana.
Sannan na yi soundtrack na fim, kamar akwai wani fim Hafsa Hafsa, wanda inda na fara aiki Linscope Media, ni ne soundtrack ɗin. Ali Nuhu da Zainab Idris su suka hau waƙo. A lot of abubuwa dai da na yi. Mun yi radio drama with kamfanonuka da yawa, irin shiri na radio drama. So na samu manya-manyan kuɗaɗe wanda sai dai alhamdulillah, ba zan iya faɗan su ba saboda wani lamari.
To wannan aiki na kiɗa da waƙa, shin koya maka akai ko kuma kawai dai kai ka ƙirƙiro shi ka fara yi?
Eh, gaskiya na koya ne. Already da muna yi a school, mu muke buga band in za a yi national anthem da sauransu. So tun daga nan na sami interest, sai na fara aiki da wani Sonny Lance sunan shi. So daga nan sai na dawo Linscope Media da Sani Ma'azu shine mai gidanmu a nan. So akwai Rabiu Dalle, yana Kano yanzu. Rabiu Dalle shine ainihin wanda ya ɗaura ni akan duk wani abubuwan da yanzu na zamana na ina yi a ciki. So da sauransu. Akwai Ibrahim Damko, shi ma na zauna da shi a Kano. So shi ma ya ƙara min wasu knowledge. Kin san dimo kana zama da mutane daban-daban, kana sake samun yawa, so irin wannan abubuwan.
Shin akwai wasu ƙalubale da ka fuskanta daga gida ko family ko kuma gurin aure, ko auren naka sanadiyan wannan waƙan aka samu matsala?
Eh, na samu ƙalubale.
Tunda ka ce saura sati ɗaya a yi auren kuma aka zo aka fasa, ko sanadiyan waƙa ne an samu matsala ta cikin nan, koya abin yake?
Na samu ƙalubale a gida. Ana zuwa samu mahaifina ce, "Ah, yanzu kuna gani ɗanku ya koma kiɗe-kiɗe, yana so ya zama shedan." Sai ce ai To an ce ya koma shedananci, bare ne kaza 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 ba.
Shedan.
Shi kuma abin da yake ce musu, ya ce da fa baya yi, yanda baya yi, wata ran haka za ku ga in wani buɗin ya zo mai da kanshi zai bari. As far as ba wai shaye-shaye nake ba, ba sata nake ba, ba na neman wani wannan. Ya ce alhamdulillah, let me continue. So challenges ɗin da na so na samu daga gida bai wannan ba. Challenges kuma na Yawa, bai tasiri ba.
Bai tasiri ba.
Challenges kuma na neman aure da muka zo, ni in na je neman aure ba na ɓoye-ɓoye. Sana'a ta in kwasar kashi nake yawan faɗa, wadda alhamdulillah ba shi nake ba. So na faɗa musu, this is what I do. Source of income ina shine music production ɗin. So ina faɗa, ina faɗan komai. To amma sometimes kin san wasu za su je su zuga wani a ce, "Ah, ai mai kiɗi ne, kaza kaza kaza, su suke yaɗa bidi'a, su suke kaza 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 kaza." So duk na samu wannan challenges, but ina rufe kunni na ne, ba ruwana, tunda mutum ba shi da wuta ba shi da aljanna. So kila shi abin da yake a ɓoye ya fi ma nawa ni da nake a bayyane. So irin wannan abin su alhamdulillah na scaling into the challenges.
To Man Nazifi Zuma, ko kana da wani abun kwaikwayo wanda kake kwaikwayon shi wanda ya zama kamar role model ɗinka?
Eh, shine in ina da wani abin kwaikwayo gaskiya shine yaya za a yi na koyi na yi abin da ba kowane makiɗi ba ne yake. Ma'ana mu kawo wani zamani a cikin kiɗa. Kin gane? Mostly mutane an fi son Yawa.
Na canji wanda ba a yi shi ba.
So shine kuma I always learn from manya-manya kamar su Ibrahim Dankon da nake faɗa da Rabiu Dalle. Duk lokacin da na ji aikin su ina sake koyon wasu nazari.
Ko za mu iya sanin wasu mawaƙa kai musu aiki kuma har suka zama wasu a cikin duniyan nan?
Eh, suna da yawa gaskiya. Akwai Sa'id Na Gudu. Sa'id Na Gudu abokina ne, kuma na ce dan uwa, wanda duk lokacin da muka yi aiki da shi aikin yana zama abin alfahari sosai. Sannan akwai Bash. Bash ɗan garin Jos ne.
Bash Ne fa.
Yawa. Bash ne fa, yawa me so.
To shi yana yi kamar akuya ne?
A salo ne, salo ne. Yanzu wani akan wannan salo ya bashi miliyan 10 iya wannan ihun kawai zai. Akwai
A to ni ma gaskiya zan fara. Ta nemo na
Akwai Adamu Na Gudu. Eh, mutumin Sa'id Na Gudu ne, duk a waje ɗaya suke. Akwai wannan suna nan da yawa. In na fara lissafa su za mu iya wuni ba mu gama ba. Amma dai a Jos dai akwai Ishe Baba, akwai Shana, akwai Shala. Shala mai jasawa ga naku kana, duk wannan yawa duk mutane na ne.
Akwai wani shawara da zaka ba mu mata su tsunduma cikin wannan harka, ko kuma kana ba su shawara su je su yi aure?
A in sun samu auren su su yi fa, baran hana su, saboda aure yana part of abin da ya ci gaba a rayuwa. So amma in dai ba auren ba, iya yin waƙar sai a yi tsaftatacciya wanda duk inda ka je za a alfahari, za a amfana da abin da ka faɗa daga cikin waƙar.
Wasu waƙoƙi ne kai wanda in mutane suka ji za su gane cewa kai ne Kai ne Nazifi Zuma kai wannan waƙa.
Ai daga muryar ma ya kamata a ce sun gane.
To, rera mana mu ji ko guda biyu salo haka.
Wanne ne ba wanne ne ba? Ni na yi gamo da katar na lura, ilimi na fito nema hanya barba, amma mata da kuɗi suka canza dabarar.
Masha Allah, to sai wata ɗan baitin a bamu koya.
Akwai kuma wannan Na samo matar aure, aure lokaci yayi Gashi a yau zan yi aure.
Wacce yanzu kake jin ita? Kana so ka yi aure kenan?
Na mutane da yawa suka ji waƙar za su ce to ko na samo ta tsale Eh, sai to kin san komai ana saka in mutum ya ce ma'aikaci, alhamdulillah akwai wata yawa, amma su jira lokaci.
Ko za ka yi auren, eh. Amma babu.
Su jira lokaci, akwai ta mana. Ah, ai ba a waƙa haka kawai ba tare da wani wannan.
To shin wayannan waƙoƙin naka ka shirya suke sa album ne ko kuma ya abin yake?
Already na samo mata, ita ce wannan waƙar da na saki ƙarshe na yi da tare Yawa, tare da Daraja, wani Daraja.
Recently. Daraja One.
Yawa, su ita ce latest waƙar da na yi, amma na yi wasu waƙoƙi kamar na yi waƙa da Hausa Hype Man Two Boys, na yi Sabuwar Shekara da shi, na yi Shagala, mun yi Ɗumame da Sani Wawo mai Malam Buɗe Mana Littafi. Kin gane ai?
Ɗumame ma an mai
Akwai waƙar da muka yi da Ɗan Isa Mai Ƙaho, "Ku daina bleaching 'yan mata, akwai hatsari a ciki." Kun ji masu bleaching, kun gano ba sa yawo a cikin rana, suna fita sai dai bari dai ne shiru, kar mata su ji haushi, ba damuwa.
Kar ka tsokano mata.
Yawa, ai mata iyayenmu ne. Yawa, su irin wannan abu.
To da ƙarshe, wani irin shawara za ka ba ma upcoming artist ko kuma mawaƙa da suke ƙoƙarin tasowa, da suke ƙoƙarin zuwa su ɗan yi waƙoƙi haka, da wani shawara za ka?
Shawarin da zan ba su shine duk wanda zai yi music fa, kar wani ya ce ma kar kai, because baiwar ka ce da Allah ya baka. In abu mara kyau ne ma bar Allah bare baka ba. So baiwar da Allah ya baka, ka yi amfani da shi ta hanyar da ta dace.
To baka ganin wasu ba su da baiwar waƙan suke zuwa su ce in ka ji wata waƙar ma sai ka suma don rashin daɗin ta.
In suka zo suka kira ni. In suka zo suka kira ni, ni zan ɗaura su a saiti, saboda mu kaman malaman abin, in mutum ya zo ba ilimi, za mu ɗaura mai, mu zuba mai ilimi daki daki har ya gane.
Ku ne malaman waƙa kenan.
Yawwa, wa malaman Ni likita ne na ganga da kiɗa.
Kiɗa da waƙa. Dama ganga da kiɗa akwai likitocin su su.
Yawwa. Ki kira Bash ki tambaye shi wane ne likitan ganga da kiɗa, zai faɗa miki.
Kai.
Eh, so irin wannan
Masha Allah. Da fatan kun ji daɗi ko kun nishaɗantu da wannan tattaunawa da muka yi tare da Nazi Zuma. Kar ku manta ku je YouTube channel ɗinmu ku searching ZR Digital TV. Da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryenmu za ku samu. Sunana Aisha Rabi Ibrahim, wacce ku fi sani da Aisha Smart. Mu tara da ku a shirinmu na gaba.
ZR Digital TV.